Abin da yake faɗa akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan abin ba mamaki a ciki. Yanzu wai Rarara, ba ina faɗa ba ne a babin kushe shi, a'a, a mazauninsa na mawaƙi, duk manyan malaman nan da muke da su, intellectual, hafizan Ƙur'ani, malaman hadisi, lakcarori, wayayyu, gogaggu, wai Rarara ne ya tsaya yana maganar cewa sai an ba shi minista biyu, darakta kaza, just a single mutumin da yake waƙa fa. Ka fahimta? Ya yi Shekarau, ya dawo ya kusa Shekarau. Ya yi Kwankwaso, ya dawo ya kushe Kwankwaso. Ya yi Ganduje, ya dawo ya kushe Ganduje. Yanzu ga shi babu wanda ya taimaki rayuwarsa irin Buhari, abin da muka gani na zahiri. Amma ka duba irin maganganun da Buhari ya yi. To amma fa ni ina da wani hujja nazar. Mutane da yawa suna ganin cewa Rarara ya yi wa Buhari butulci. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne? Rarara ya yi wa Buhari me? To shi kuma Buhari ya yi wa talaka me? A ku kuka faɗa, ni ba ni na faɗa ba. Shi Rarara ya yi wa Buhari me? To ni na gamsu, amma shi kuma Buhari me ya wa talaka? Wannan ku kuka faɗa, ni ba ni na faɗa ba. Kun gane me nake faɗa? Buhari, wallahi azim, ina son Buhari. Mutum ne mai kima, mai daraja, mai shekaru da ya cancanci ka mutunta shi. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ya cancanci mutuntawa da girmamawa. Amma an samu sakaci mai yawa a gwamnatinsa, kuma ya ba da ƙofofin da yanzu da su ake amfani ake wahalar da talakan Najeriya. Lokacin duk da muke faɗa wancan lokacin, mutane sun kasa fahimta. Yanzu gashi nan yana fitowa fili, kowa zai iya ganewa me Buhari ya tafi ya bari na abin yabo yanzu a wajen ɗan arewa. Amma da yake ɗan arewa yana son Buhari, ka duba yadda aka tari Buhari zuwa Katsina, yanda ake cewa Allah ya bashi lafiya, Allah ya taimake shi, Allah ya masa kaza. Har yanzu saboda musulunci ne fa da ake masa wannan abubuwa. Wallahi darajar musulunci ne. Ka duba wanda suka fi kowa morarsa yau, yanda suka butulce masa. Ba su suka fi kowa morarsa ba, amma ka duba yanzu yanda suka butulce masa, ba sa tare da shi. Sun zo suna yaƙarsa malam. Kalmomin da Rarara ya faɗa akan Buhari, ina mai rantse muku da Allah, sun hana mutane da yawa bacci, kuma sun tada hankalin mutane da yawa, sun sa mutane da yawa mamaki. Kuma ni ban yi mamaki ba, ni kwata-kwata ban yi mamaki ba. Idan dai kuka duba wancan lissafin da na yi muku, shi yawa Malam Ibrahim Shekarau wata waƙa da ake kiranta Bakan Damiyarsa, ko ba haka ba ne ba? Kuma shi ne ya dawo ya kushe Shekarau, ko ba haka ba ne ba? Ya yi wa Kwankwaso waƙa ko bai masa ba? Kuma ya dawo ya yi mai ƙarshe ma ya sa masa suna mara daɗi. Bayan ya gama ya zo ya yi mai, ya zo ya yi wa Ganduje waƙa, bai dawo ya kuje ya ɓata da Gandujen ba? To yanzu ya zo ya yi wa, bayan nan ma ya yi wa Sha'aban Sharaɗa, kuma suka zo suka ɓata da Sha'aban Sharaɗa ɗin. Yanzu gashi ya yi wa Buhari, kuma ga yanda yake tsakaninsa da Buhari. Aƙalla ba wai ina so in ba da wannan labarin ba ne kawai, so nake ku gane cewa ɗan arewa har yanzu yana da gyara na zuciya. A cikin zukatanmu akwai matsala da yawa. Wasu daga cikin mutane dan abin da za su samu na duniya suke siyasan nan fa, ba wai dan kai ko ni ba. Ka duba mai yin waƙa yana gaya ma cewa yana da 'yan sanda, shi yake sponsoring 'yan sandansa, shi yake yin kaza. A gwamnati irin Najeriya mutum, wai yaushe Najeriya ta zama sakarar da mutum zai fito ya dinga irin wannan mutumin da yake waƙa fa, waƙa. To yanzu in ana irin wannan, mu ma malamai duk ba sai mu ajiye littattafan mu mu koma waƙan ba? To waƙa ta fi kima, kuma kamata a ce wannan abin da muke ya fi komai mai kima. Dan Allah, yanzu ka taɓa jin malamin da ya fito yana maganar sai an ba shi minista? Kuma ba da wasa yake faɗa ba, kar ku ɗauka da wasa yake. Ya gane yadda ake cin national cake ne na Najeriya, shine kawai.
Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. To wannan yake nuna maka arewacin Najeriya an taɓarɓare. Wannan abin da Rarara ya yi, kamata ya a ce.